Rufe boda da aka yi ba abin da ya haifar illa ƙara karya mutane da ya karya tattalin arzikin mutane da yawa, musamman 'yan arewa. Amma dai ya kamata shugabanni su daina irin wannan kuskura. Ko da yake na ji wasu mutane suna cewa ba daidai ba ne, amma dai ina ganin wannan tunani ne wanda yake cike da kuskure. Babu wani abu da ya haifar sai hauhawar farashi, sai ƙara ta'azzara abubuwa. Yau aka wayi gari shinkafa daga wancan lokacin wadda take ta waje ta koma magana ake wajen 70,000 da wani abu, sannan wadda kuma ake samarwa a cikin gida ta koma daga 51,000 har zuwa wajen 65,000. To, ina so na amfani da wannan damar na gode wa shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda dogon nazari da tunani da ya yi na buɗe wato iyakokin Najeriya da Nijar na sama da kuma na ƙasa. Wannan ba ƙaramin dogon nazari ba ne, kuma abu ne wanda yake a kan layi. Ko da yake na ji wasu mutane suna cewa ba daidai ba ne, amma dai ina ganin wannan tunani ne wanda yake cike da kuskure, domin shi tsari na shugabanci kullum aunawa ake. Idan aka ɗau wani lokaci, aka ɗau wani tsari, ana gwada shi, ana aunawa a ga me ya haifar. Misali, tsari na kulle bodan nan, ya kamata a ce an zauna yan nazari an gani, shin kulle bodar me ya haifar? Ya haifar da ɗa mai ido? Ya yi maganin abin da ake sai magani? Ya yi tasiri a rayuwar 'yan Najeriya? Ya taimakawa tattalin arzikin Najeriya? Ya taimaka tattalin arzikin 'yan ƙasa? Duk wannan abubuwan ne ya kamata a sa su wato akan fifi a nazari domin a fito da matsaya guda ɗaya da za ta tabbatar cewa buɗewar ta yi amfani ko bati ba, rufewar ta samar da nasara iri kaza iri kaza. Amma duk wanda yake a Najeriya ya sani, a shekara ta 2015, da lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi mulkin ƙasar nan, shinkafa tana 8,500 ya karɓa. Kuma haka 'yan Najeriya wani lokacin suke amfani da kuɗinsu suke siye. Amma aka zo aka rufe boda, a daina shigo da abinci, za a samar da wadataccen abinci. Aka fito da kuɗaɗe da sunan za a ba wa manoma, aka hana manoma ma na gaske da ya kamata a basu, aka ba wa wasu mutane 'yan boko, 'yan siyasa, suka yi wadaƙarsu da kuɗaɗen nan. Babu wani abu da ya haifar sai hauhawar farashi, sai ƙara ta'azzara abubuwa. Yau aka wayi gari shinkafa daga wancan lokacin wadda take ta waje ta koma magana ake wajen 70,000 da wani abu, sannan wadda kuma ake samarwa a cikin gida ta koma daga 51,000 da biyu har zuwa wajen 65,000 ake samar da ita buhu ɗaya. To sai ka auna ka gani me wannan rufe boda ya amfanar. Shi rufe boda ya kamata a ce ya amfanar da abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Na biyu, ya haɓaka tunani da kuma tsari, ko kuma ya yi ƙoƙari wajen cicciɓa 'yan ƙasa sun shiga harkoki na noman ta yadda zai ba da dama a samu abincin a cikin sauƙi. Amma dukka waɗannan abubuwan babu wanda ya samu a ciki. Hasali ma sai da ta'azzara kayan abinci yayi, musamman shinkafar nan da ake yawan amfani da ita, wanda kamata ya ce abin da aka ɗauka da kuɗin da aka ɗauka da manufan ƙudurin ya zama sanadiyar samar da wadataccen shinkafa da ake buƙata, kuma shinkafar ta zama ƙasa da abin da da ake siyar da ita. Da ana siyar da ita 8,500. Kamata yi yanzu da aka yi nan tsarin, aka ce an zuba kuɗi abin da ya shafi harkar noma, kamata yi ta koma, tun da a gida za a sarrafa ta, komai a gida za a yi, kamata yi ta koma kuma bai wuce 4,000 ba ko 5,000 ake sayar da ita. Amma sai da ta haure, yau waje ana magana 70,000 da wani abu zuwa 80 da wani abu, ta cikin gida ana magana daga kan 51,000 abin da ya kai 65,000. Saboda haka rufe boda da aka yi ba abin da ya haifar illa ƙara karya mutane da ya karya tattalin arzikin mutane da yawa, musamman 'yan arewa, waɗanda tattalin arzikinsu ya karye, dukiya suka yi asarar dukiyoyinsu 'yan arewacin Najeriya, Allah kaɗai kawai ya san adadin su kawai. So mutane su fito su rinka ma tunanin cewa wai ba daidai bane a buɗe wannan bodar, na ganin kamar son zuciya ne da kuma rashin ma fahimtar yadda shi kansa tsari na diplomasiya yake, na yadda ake gudanar da abubuwa na ƙasa da ƙasa, abin da ake cewa foreign relations ko kuma bilateral relations. Wannan shine abin da muke ganin ya kamata a ce mutane sun yi la'akari da shi. Kuma a yanzu Ba gobe ba, idan da a ce wancan policy din na Buhari ya yi amfani, ya ci a ce zuwa yanzu shinkafa ta wadata, amma yau an wayi gari shinkafar ma neman ta ake ana rasa, musamman a lokuta irin wannan wanda ake siyanta da yawa don a raba mutane, don a amfani da ita a gwamnatoci. Sannan kuma ana fama da kakana kayi na yunwa, gwamnatoci suna ta ƙoƙarin siye da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi domin su samu su raba wa mutane, su sauƙaƙa musu abubuwa na rayuwa. Inda a ce da gaske ake a wancan lokacin da aka rufe boda, ba boda kawai za ka rufe ba, za ka rufe boda ka hana shigo da kayan abinci ba, ka hana kuma mutane hada-hadar da suke yi. Da abin da ya kamata shine waɗanda suke sarrafa shinkafar suke shigo da ita, sai ka gayyace su su zo ƙasarka, su buɗe kamfani a nan, su buɗe masana'anta a nan ta sarrafa shinkafar, ka ba su sharaɗi, ka ba su waje da za su yi wannan kamfanin nasu ko masana'antar nasu, ka haɗa su da 'yan Najeriya yadda za a dinga sarrafa shinkafar a nan, har 'yan Najeriya su koyi samu horo da hikima na yadda za su iya rinka samar da shinkafar na yadda ya kamata, yadda za su ringa nomanta, yadda za a ringa sarrafa ta. Har yanzu amma a shinkafar da ake samawa a Najeriya har yanzu akwai matsala. Banda matsala ma lokacin da wasu 'yan kasuwar ake samu wasu tsirari marasa tsoron Allah da suke algus, za a saka shinkafa ta cikin gida amma a buhu wanda yake na waje, a ce ta waje ce, wanda kuma sai ka je ka siya sai ka ga ba ita bace. Haka nan duk gasu nan irin wannan abubuwa. Saboda ya kamata shugabanni in za su ɗau wani mataki, musamman abin da ya shafi tattalin arziki, ya kamata su rinka yin dogon nazari, shine a auna amfanin abin da rashin amfanin abin. A yayin da aka amfanin abin ya rinjaye rashin amfanin abin, to sai a yi. A yayin da aka ga kuma rashin amfanin ya rinjaye amfanin abin, to sai a bari. Wannan shine yadda ake auna tsari ko kuma kowane irin abu da za a bujiro da shi, abin da ya shafi wato tsari na tattalin arziki ko kuma wata doka ko wani sabon salo na bunƙasa tattalin arziki, sai an auna an gani yaya abin zai kasance kuma wani irin tasiri zai akan 'yan ƙasa da kuma tattalin arziki na ƙasa. Amma dai ya kamata shugabanni su daina irin wannan kuskura. Amma dai gabaki ɗaya mu muna farin ciki ƙwarai da gaske da shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ji kiraye-kirayen mutane ya buɗe wannan boda ta Najeriya da Nijar, wanda kuma yanzu ya ba da dama akalla mutane za su iya ci gaba da hada-hada. Dan an ce kar a shigo da kayan abinci, wannan wani abu ne daban. Amma dai muna ba shi ma Bola Ahmed Tinubu din shawara, shine ɗaya daga cikin hanyoyi da zai iya magance wannan matsala ta hawa farashi shine banda wato sakawa wasu mutane da aka yi 'yan tsirari da su kaɗai suke abin da suke buƙata a tsari na tattalin arziki, akwai kuma buƙata su gayyato wasu mutane da ƙasashen waje, musamman ƙasashe irin su India, irin su Thailand, irin su China wanda suka yi nisa, irin su Brazil akan abin da ya shafi harkar noman shinkafa. A gayyato su su zo a haɗa gwiwa tare da su, ya zama ana samar da shinkafar tare da 'yan ƙasa a nan, 'yan ƙasa suna koyar fasaha ta gina ko kuma ta samar da irin wannan shinkafar ta hanyar noma na zamani ko noma na kasuwanci wanda ake ce mechanized farming. Ba kullum kasuwanci ko noma da ake yi na ci da kai ba kullum, wanda yake kawai noma ne na mutum kawai abin da zai ci kawai. A noma da za a yi babban noma wanda wannan zai iya ba da dama har a fita da shi ƙasashen waje. Wannan shine gaskiya matsayin mu, kuma wannan shine tunanin mu, kuma shi wannan shine abin da muke a kai. Kuma ƙwarai da gaske muna sa ran shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai dora daga inda ya tsaya insha Allah.